By Idris Gambo. Opening prayer, Idris Gambo. Wata addu'an neman tabaraki na fara taro daga bakin Biliya Kabiru. Biliya Kabiru.
Roƙon kafin dukkan wanda
Assalamu alaikum masu kallo da sauraro. Kai tsaye daga wajen taron da ake a tsofaffin ɗalibai da muke gabatarwa. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu tashi lafiya kamar yadda muka fara. Godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma kowa da kowa fatan alheri. A gaskiya, har ga Allah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya nuna mana wannan rana. Domin gaskiya wannan taro ne wanda za mu tunasar da kanmu, saboda wasu in ba da wannan taron ba, gaskiya ba za a haɗu ba. Da yawan ma'ana tun da muka bar makaranta, gaskiya ba mu ƙara zuwa ba. To amma sanadiyar wannan taro sai Allah ya haɗa mu. Ƙarshe mu haɗa mu yi communication ɗin number waya, sai mu riƙa communication da juna. Akwai group group na WhatsApp, sannan akwai group na Facebook. Ga shi nan daidai irin wannan. To gaskiya gabatarwa ta farko a tanan ɗan uwana, gaskiya sai mun yi haƙuri, saboda taro irin wannan yana da wani ƙalubale wanda dole ne sai mun yi haƙuri za mu ci wannan ƙalubale. Ƙalubale na farko shine game da mutanenmu, ka san cewa a game da taron nan, to dole ne mu yi haƙuri. Wasu za ku ji suna cewa wasu ba su da aikin yi ne shi sa za su dinga haɗa wannan taro, ko kuma ba su da wani abu ne. Zumunci na da daɗi, saboda a haɗa a gaisa ma arziki ne gaskiya, ko ba gaskiya ba? To game da mu, dan Allah ina so mu ƙara haƙuri, saboda gaskiya haƙuri shi ne da ke mu gaci ba. Wata sai ga a cikin wannan an samu president, an sami wani gwamnati, ai ma ya tsara taro da ni ma ban zo akan lokaci ba. Akwai African time. To ya kamata cewa gaskiya mu riƙa yi wa kanmu adalci, muna zuwa akan time. Duk da ni ma ban zo da wuri ba, amma akwai reason da zai sa ba zo da wuri ba, ko ba haka ba? To amma gaskiya mu yi ƙoƙari mu riƙa halarta. Zai ba da wani kamar wani ma zai riƙe wani especially a ce kawai kai ne chairman, zai ji kawai ina. Amma ko idan aka sanar mai before lokacin, ya san duk wani agenda da ya kamace shi a lokacin da ya ci gaba wannan. To ya kamata, saboda misalin da muka samu na farko kenan. To insha
Kai, yanzu za mu saurari introduction by Bada Adira. Ku tafa mai kafin ya fito. Tsohon dancer guy ne.
Assalamu alaikum. Ya gajiyar mu, ya daɗewa ba haɗu ba. To gaskiya musamman na ji daɗin wannan taron da aka sa, saboda gaskiya tun da muka bar nan akwai wanda ban ƙara ganin su ba sai yanzu, ko ba gaskiya ba? To wani ma yanzu zai na gan su ga suna gana fuskar su, amma na manta sunayen saboda an daɗe ba haɗu ba. To gaskiya wannan zumunci da aka haɗa, waɗanda ma suke tunanin ma haɗa wannan, to bari Ubangiji ya taimake mu, ya ƙara mana ci gaba cikin dukkan abin da muke nema. Don haka kuma muna ƙara ba da goyon baya duk abin da ya taso na wannan, to muna ba da goyon baya. In dai an sanar da mu za mu kasance, an dai a baya ɗin ba samu damar kasancewa ba. To Ubangiji Allah ya tashe mu lafiya. Na gode.
Allah ya saka da alkhairi. Welcome to address by Shamsuddin Munkailu. Da kuma da abada. Ko daga nan da ba ta mai. House captain of Suleiman House, ku ƙara tafa mai. Amir a ƙungiyar Muslim Student Society of Nigeria, ku ƙara tafa mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barakatuhu.
Ina yi wa kowa barka da zuwa, kuma Allah ya, kamar yadda Allah ya kawo kowa nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Saboda wasu sun zo daga wurare daban, wasu sun biyo titi, wasu sun biyo hanya. To Allah ya sa kamar yadda muka fara taron nan lafiya, Allah ya tashe mu lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Still dai za mu ƙara sauraron welcome to address by Ɗanladi Audu.
Ku tafa mai. Allah da Audu. Selani. Shamsi. Malam Dini. Dan zo nan.
Wa abokan arziki, salamu alaikum. Mun wuni lafiya. Sannu sannu da hanya ko. Gaskiya magana, mun ji daɗin wannan taro da kuka haɗa. Dan tun da muka domin Allah akwai wa'inda ni tun da muka wannan ma ban ƙara ganin su ba. Haka zalika a yanzu ma akwai wanda ban san su ba ma gaba ɗaya. Tun da ina ganin lokacin da muka wannan wasu daga bayan mu suka zo kuka ɗora kuka ci gaba. Akwai fuskokin da ban san su ba a nan. Akwai kuma wanda na san su amma ban ma san sunan su ba, na manta gaba ɗaya. Yawwa, ina gaishe masu sunayen su, bari Ubangiji Allah ya sa mu tashi taro lafiya.
Allah saka da alkhairi. Sannan ajandar mu na gaba, speech of member agent from each town. Na farko za mu saurari memba ɗaya daga Nasarawan Doya. Za mu saurara daga bakin Muhammad Zelani Muhammad Jibrin Adam. Ku tafa mai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, alhamdulillah ala kulli hal. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. To, alhamdulillah, zan iya cewa kamar yadda wasu 'yan uwanmu suka faɗi cewa tun daga ranar da aka yi kandi aka abin nan ba a ƙara haɗuwa ba sai a wannan lokacin. To, ina fatan wannan haɗuwa da muke, alhamdulillah, kowa ya san ma'anar wannan haɗuwar da ake. Wannan haɗuwa ne mai matuƙar mahimmanci, domin a irin wannan haɗuwar ne wani zai taimaki wani. An fahimta ko? Kun san dai taimako ba ila da kuɗi ba. Taimako ko ta yaya ana abin da kuma ta hakan wannan wani zumunci ne mai matuƙar ƙarfi. Matuƙar aka tafi da rayuwa a haka, ana ɗan haɗuwa a shekara sau ɗaya ko sau biyu, to ina kyautata zaton insha Allah abin da muke sa, abin da muke wannan goal ɗinmu na gaba, insha Allah burin mu zai cika idan aka tafi haka. To, alhamdulillah, mun gode Allah. Ubangiji Allah ya nuna mana, Allah ya sa wannan abu ya dore.
Zelani Jibrin Adams kenan, babban lebo a wannan makaranta din mai albarka. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala.
Wanda ya dinga zana yaran mutane ba.
Kwata-kwata. To, before je wani gari na gaba, an ce ƙara ƙaro ƙara taken su ƙarƙaron zaɓen guda ɗaya ga Nasarawa. Idan haka za mu saurara daga ɓangaren Malam Ahmad Shehu. Ku tafa mai. A tafa mai da ƙarfi, ban ji ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mun gode ma Allah mai kowa mai komai, mai yadda ya so kan wanda ya so, yayin da ya so, a inda ya so, ko ana so ko ba a so. Mai ba wa kowa komai, ba shi buƙatar komai a gurin kowa, kuma kowa ke da buƙatar komai a gurin shi. Da ya haɗa mutum daga rayuwar da muka san, ban san kowa a nan ba. Mun bar primary muka zo JS1, muka haɗu da wasu suka zama ma abokanmu. Muka je JS3, muka yi jarabawa, wasu suka tafi wasu other school, wasu kuma suka zo daga wasu makarantu, muka ci gaba da karatu. Muka yi kandi, ba mu ƙara haɗuwa da wasu ba. Hasali ma daga ƙarshe inda muka ƙara gode ma Allah, tun da aka kafa wannan secondary school ba taɓa samun ajin da aka yi paper aka ci kuma duka aka tafi higher institution ba sai ajin mu. At least mun kai 100 da wani abu, amma kuma mutane ba sun kai 50 da wani abu. Muna wasu makarantun. Kamar yadda muke so za mu yi achieving ɗin wani abu in Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba. Insha Allah wasu za su zama wasu matakai a gari. Tunda ana muna da wanda doctor suke karanta. Insha Allah ko sai mun ji su sun kai professional doctors in Allah ya yarda. Insha Allah kuma na mu da muka tafi da kowanne sun je suna karanta part part, da kuma masu kwamfuta, da kuma masu lecture da za su samu insha Allah. Mun gode ma Allah subhanahu wataala wanda ya ba mu ikon mu muka tafi, su ma wanda ba su tafi ba muna mu samu sirri insha Allah ba da daɗewa ba za su samu lokaci tafi insha Allah.
Allah saka da alkhairi. Za mu je ajanda ta gaba, shine za mu je garin Kwatakware. Insha Allah ba da daɗewa ba za mu nemi Abdulmutallab Umar domin shi ma ya zo ya tofa mana albarkacin bakinsa. Abdulmutallab Umar. Abdulmutallab Umar. Ku tafa mai kafin ya ƙaraso.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'atul musulmi. Ina mu kowa da kowa barka da zuwa wannan taro. To, gaskiya wannan abun farin ciki ne a gare mu a koda yaushe, tun daga lokacin da aka fara magana akan wannan taro. Tun kafin ma abin ya fara tabbata, abun ma ba a cewa da komai. Saboda abun gaskiya kowa ya zo tun da aka fara aka buɗe makarantar tun 2019, ba kila ajin da aka ce an taɓa irin wannan abun in ba a wannan ajin ba. Sannan kuma mun yi taro ya kai duk da wannan da ke irin taro uku, amma duk da haka dai mutanenmu wayansu uzuri ya musu yawa, wayansu ba su nan, wayansu yau sauransu, wasu kuma suna nan. A'a, mutum ya samu halartar wajen ne kawai bai samu lokaci ba. To dan Allah, kamar yadda mu Allah ya ba mu lokaci muka halarci abin nan, ɗan uwa, kowa da kowa, kamar yadda wayansu members namu suka magana akan cewa an san wayansu, wasu kuma ba a san su ba, wani kuma ya gane wani amma kuma bai san sunan shi ba. Ni ma kaina na gane wani amma kuma ban san sunan shi ba, amma da na ji an faɗa yanzu ba, ko ba haka ba? To dan Allah da Annabi ina so mu ƙara haɗa kawunan mu a koda yaushe ana maganar taro a ko ina ne, ya kamata dan Allah mu haɗa kanmu a yi abin lafiya, a tashi lafiya a koda yaushe. Haka ba saboda yanayin lokaci, na gode.
Ƙara shi kai, ƙara shi kai. Still dai, insha Allah za mu je gari na gaba, wato Ɗan Damisa. Kada mata ajandar mu na farko wacce muke magana kan shine speech of member agent from each town. Insha Allah muna neman Honorable Idris, Honorable Gambo. Ku tafa mai. Monitor monitoci class ne, ku tafa mai da Allah. Ba na bin ala hannu ne.
C20, C20 ba.
Assalamu alaikum. So da abin da za mu ce, already members sun riga da sun faɗa, sai dai kan kawai a ɗan ƙara ƙarin bayani adadi. So maganganu da ake ta yi daban-daban ne cewa akwai jama'a sun zo wanda ba a san su ba, ko a ce an manta fuskokinsu da sauransu. Kamar dai ni kaina yanzu haka, maganar gaskiya yanzu haka akwai wanda kallon su nake amma ban san su ba. Ban ma san su ba, balle in ji wai ya sunan su yake. Amma alhamdulillah, wannan taro shi zai ƙara haɗa kanmu, mu ƙara fahimtar juna da sanin wannan waye, wannan daga ina ya zo, wannan kuma duk dai da sauransu. Wannan to shi sa muke ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sauran gundarin mambobi da suka yi ƙoƙari da tunanin a dinga haɗa wannan abu. Saboda hakan ne zai taimaka kowa da ya ga wannan ya zama ɗan uwan shi, ana zumunci yadda ya kamata. To saboda ƙarancin lokaci ne da kuma ayyuka da yawa. Assalamu alaikum.
Tafa mai mana da Allah baya. Speech of member agent from each town. Za mu je gari na gaba, Shirin. Ku tafa Musa Shehu ne tun kafin ma ya fito. A ƙara tafa mai. Musa Shehu ne. Musa Shehu ne. Yana zuwa na san za mu fara gari muna tare yan boko ne ba tare Hausa ba. Ku tafa mai.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم. وبسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah, kamar yadda aka umarce ni ta yi ɗan yi bayani a taƙaice. So ba wani wanda za mu ɗauki dogon lokaci ana bayani duba da lokaci, saboda idan aka sa abu yanayin uzurka na jama'a bai samu damar zuwa lokacin da ya dace ba, kuma ga duka wasu uzurka kuma ga na gaba, dole sai an sani da za a yi abun a yi shi yadda kowa ba sai an takura ba, an ce gaba yanzu yanzu. To insha Allah bayanin da zan yi a taƙaice ne, ba zan ɗauki dogon lokaci ba. Na farko dai za mu ma 'yan uwan murna ga baki ɗayan mu kamar yadda muka ƙara haɗuwa a wannan lokaci, saboda Abu ne wanda za mu yi farin ciki sosai. Mun kammala karatu, to amma wasu da yawa sun samu admission a wasu makarantun, wasu ma sun gama karatunsu kafin samu damar karawa, wasu kuma ba su samu damar ci gaba da karatu ba, wasu sun kama harkar kasuwanci ne, wasu noma, wasu kuma sun samu aiki. To duka wani abu ne wanda za mu yi farin ciki, mu taya kanmu murna, kuma mu ƙara gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda cikin waɗanda suka tafi karatu za ka samu wasu sun tafi ana karanta ɓangare daban-daban, wasu sun tafi a malaman makaranta ne, wasu duka wasu courses ne, wasu a university, wasu a polytechnic, wasu kuma suna College of Education da sauransu. To duka wannan abubuwa ne wanda dole za mu yi farin ciki sosai a cikin mu, saboda a cikin mu ne insha Allah ta wannan sanadiyya za a samu wasu sun zama wasu a nan gaba insha Allah. Cikin mu ne muna fatan za mu iya samun wani ɓangare, misali mu ce ga wani dakto wanda ya riƙe wani ɓangare a ƙasa, ko mu samu wani gwamna ko shugaban ƙasa a cikin, ko wani boss da sauransu. Duka in muka zauna ba mu karatu ba, hakan ba za ta yiwu ba. Gaskiya abu ne nan wanda dole mu farin ciki sosai da Allah Subhanahu wataala da ya ba mu ikon kasancewa dole, ma'ana yanayin yadda muke gani muna cikin yin karatu, ba muna zaune ba ne sosai, saboda za a samu wasu da yawa kamar yadda na faɗa, ba wai zama ba ne, wasu suna yin kasuwanci, wasu noma da sauransu. Ba dole ne ka gama secondary school ka cigaba da karatu ba, dama wanda ake so dai less than da ke ɓangare a ce dai ka yi wani abu. To insha Allah, kamar yadda ce ba zan cika bayani ba, yan uwana ɗalibai na wannan shekara da muka kammala karatu, to muna taya kowa murna. Kuma insha Allah wannan abu wanda ya kasance daidai wannan lokaci da muke ɗan sa domin zanta da juna da tattaunawa abubuwan alkhairi da gaisawa, to yana da matuƙar muhimmanci mu da muhimmanci, saboda abu ne wanda idan ba irin wannan haɗuwar ba za a ga ɗauki lokuta da yawa ba haɗu ba. Kaga ana haka, ana haɗuwa, ana haɗuwa irin wannan, to insha Allah abun zai ƙayatar kuma zai bayar da ma'ana sosai ga yan uwanmu baki ɗaya. Saboda haka ina ma kowa fatan alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon daurewa da zuwa irin wannan taro domin sada zumunci ga yan uwanmu. Assalamu alaikum.
Gaskiya wajen nan ban yadda ba, ana karanci wajen ba da hannu. Ana karanci a dinga ba da hannu a tare da Allah. Muna da speech of member agent from each town. Za mu je gari na gaba. Anguwan Malam. Anguwan Malam. Mahmud Yakubu. Mahmud Yakubu. Ku tafa mai da Allah. Mahmud Yakubu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Muna taya kowa barka da zuwa da fatan kowa ya lafiya, kuma muna roƙon Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. Abubuwa da dama za mu ɗan tattauna su, amma babu isasshen lokaci. Kamar yadda yawancin muka haɗa nan kuma muna farin ciki, alhamdulillah. Akwai wasu mu da dama wanda sai dai online, ba mu haɗuwa a wannan, sannan kuma akwai group chat na WhatsApp wanda za ku ga muna ciki amma ba ma samun damar yin magana saboda ƙarancin lokaci. Sa'annan akwai wasu abubuwa da muke so mu ɗan tattauna to amma babu lokaci. Musamman ga wannan society namu da muka kafa, muna so Allah ya ba mu sa'a ya kafu har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Sannan abu na gaba wanda nake son ɗan faɗa a kai shine, muna haɗuwa a nan don Allah kada mu ɗauki abin nan kawai iya haɗuwa ne mu taro mu tafi. Akwai wasu abubuwa wanda muke so ya kamata a ce mun sani tsakaninmu. Akwai yawancinmu da yawa muna karatu mun sani, akwai wasu mu kuma sun zama 'yan kasuwa. To saboda haka shi taimako a rayuwar duniya ba wai sai lallai kai kana ma'aikaci ba, ko kuma kai ɗan kasuwa kana da dama, sannan shi ma ma'aikaci yana da dama, sannan wanda ya karatu ma ya gama kwalin shi yana ƙasa, shi ma yana da dama. Abu na gaba da nake so in ƙara bayani akai shi ne, shi wannan taimako da muke so mu dinga yi, ya kamata a ce wannan mun san cewa yana nan, wannan yana nan, wannan yana nan. Akwai wani abu da zai iya tasowa, kila wannan ya shiga wani hali, ko kuma wannan wani matsala ta same shi, ko kuma wannan wani abu ya same shi. To kamar yadda ya kasance akwai group ko wani abu da za a yi magana, wane abu kaza ya same shi, to dan Allah ya za a taimaka mishi. Sa'annan kuma wane matsala ta same shi, ya za a taimaka mai, wane abun farin ciki kaza ya samu, ya za a mu taimaka mishi. Wannan abu ne wanda ya kasance shi ne ginshikin abin da muka kafa, to amma ba kowa ba ne san wannan. Amma wanda suka sani, dan Allah ya kamata mu ƙara bayani a kai. Sannan akwai wasu abubuwan da ya kamata a ce muna tattauna a cikin group ɗinmu na WhatsApp. Group ɗinmu na WhatsApp yawanci gaskiya ina shiga bana yin magana, saboda group ne kawai wanda muke magana kowa ya faɗa abin da yake so, ba wai group ba ne wanda muke magana akan cewa ya za a yi ci gaba. Da Allah muna roƙon Allah, duk wanda ya san cewa akwai wani abu wanda ya samu na ci gaba a cikin group na WhatsApp ya bayani.
Sannan kuma abu na gaba da nake son ƙara bayani a nan shi ne, yawanci mana gaskiya mun san juna ba tun da muka, saboda yawanci za a ga wasu ba su gane ba, ni kuma wasu ban gane su ba, wasu kuma na gane su, amma kuma sunan su na manta. Sannan akwai wasu wanda ya kasance tun jiniyan mu ne gaskiya mun riga mun manta, saboda mun zo ne daga wani ɓangare na daban. Babu da isasshen lokacin da zan yi bayani, amma akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce muna ɗan tattaunawa. Da Allah, members ɗinmu ko kuma ce leaders ɗinmu su dinga zama suna tsara wasu abubuwa a takarda ko a wani abu wanda za su dinga tura shi a group. Sannan abu na ƙarshe da zan yi bayani a kai shine lokacin faɗin taro. Gaskiya yawanci ba ma gida, musamman ban taɓa attending wannan taro ba sai yau tun da ake yi. Sakamakon ana gaya mun a ƙurarren lokaci, wani ba za a gaya mun kwana 2 ko kwana 3, kuma ya danganta da yanayin school ɗin da nake zuwa. Za ka ga yawanci muna lectures Asabar, Lahadi ne ba ma yi. Sannan kuma za mu tashi 2 o'clock ko 3 o'clock. Da Allah muna roƙon arziki a soma sanar da irin wannan taro tun ana saura sati 2. Dan Allah, sannan kuma muna roƙon arziki a dinga kai shi weekend, Asabar ko Lahadi. Sannan kuma muna roƙon arziki akan kamar yadda aka sa yau 12, dan Allah a dinga sa shi ƙarfe 1, saboda duk wanda aka gaya mai ƙarfe 1 already ya san ƙarfe 2 ne. Sannan muna roƙon arziki kowa ya dinga attending wannan lokaci, ya kasance 1:30 kowa yana nan. Ƙarfe 2 na yi an yi abin da za a yi, zuwa ƙarfe 4 an tashi, kowa ya tafi gida. Bisalam, ina godiya ga kowa, Allah ya koma da kowa gidan shi lafiya.
A gaskiya ya yi magana kan abubuwa masu ma'ana, ko mun gode. Insha Allah shugabanninmu za su yi ƙoƙari su yi amfani da irin abubuwan da ya faɗa ya ja hankulan mu wajen mu ci gaba da gudanar da irin wannan abu a yadda ya kamata. Za mu je gari na gaba, Marke. Shi ne Amina Haruna. Ku tafa mai, Amina Haruna. In ji kuna gwara hannu, baka da hannu ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi wa baki da 'yan gari wanda Allah ya ba su ikon zuwa wurin taron nan, Allah ya koma da kowa gidan shi lafiya. Bayan nan ina yi mana barka da sallah, Ubangiji Allah maimaita mana. Kamar yadda masu jawabi suka faɗa a baya, gaskiya ne, akwai waɗanda mu kanmu ba mun san su ba ne, kuma su ma ba su san mu ba. Amma sakamakon taron nan da ake yi, wasu za su fahimce mu, kuma mu fahimce su. Akwai waɗanda ko mun gan su a hanya sai dai a wuce ba gaisuwa, amma akwai waɗanda duk inda muka gan su za mu gane su, amma su ba za su gane mu. To da Allah ina so mu ɗauka wannan abu wani jigo ne a rayuwar mu wanda zai taimake mu insha Allahu nan ba da daɗewa ba. Mu ɗauka cewa wannan zumunci ne muka ɗauka, ko da ba mu, ƴaƴanmu za su yi. Da Allah ina yi mana fatan alkhairi.
Duk wanda ba daga hannu za mu bashi ko ruwa sha wajen nan ba. Muna ankare da wasu. Hannunsu yana musu ciwo. Za mu je gari na gaba. Babban malami mai gemu, Malam Sagiru Abdullahi Tarwa, ku tafa mai kafin ya fito. Ku tambaye shi kamar suwaye shi, kamar suwaye shi, ku tambaye shi. Ku tafa mai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana fata alkhairi dangane da wannan taro, sannan kuma da gode wa Allah da ɗaukaka mu, domin wannan ɗaukaka ne wallahi. Wallahi ɗaukaka ne wannan. Saboda akwai mutanen da ke da yawa ba su ɗauki wannan abu wani abu mai muhimmanci ba. Yanzu nan ka san ni, na san ka, wancan ya san ni, amma za ta yi yiwuwa gaba ɗaya an watsar. Ko da na riga na san ka, ba ma ana magana wani fuskar da ban sani ba ne, ko kuma daman can a ai mun taɓa haɗuwa mun yi wani rayuwa wani lokaci baya can da ya wuce, amma kuma yanzu ya kasance ba mu haɗuwa, ban gane ka ba. To ba wannan magana ake ba, na san ka, ka sani, amma kuma garinmu da ko kuma muna different town, a hakan za mu haɗu kuma kowa yana kaucewa na wannan. To mai amfani wannan taron kenan? Ba shi da amfani har dai in ba a tsayawa ana yin abin da ya dace. Sannan kuma ina roƙon Allah, duk wanda yake sun samu ɗaukaka sun ci gaba da karatu, Allah ya taimaka. Sannan mu kuma da ba wancan ɓangaren mun koma wannan samu abin da muke ɗan lafi. To shine to mu Allah ya dawo mana. Assalamu alaikum.
Tafa mai. Da Allah ku ba shi hannu. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu da ta farin ciki da juna domin mun daɗe ba mu zauna irin wannan ba. Za mu je gari na gaba. Kada dai a manta da ajanda da muke kai, the each of member agent of each from each town. Za mu je gari na gaba, a unguwar Ako, Daniel Habila, ku tafa mai. Daniel Habila, ku tafa mai. Ka fito mana kake yaran ga maka.
Alaikum yan uwa da abokan arziki, ina wa kowa fatan alheri da zo wannan guri lafiya. Ni gaskiya mutane da yawa ban san su a nan ba, saboda tun daga JS1 na fita ganin wannan makaranta. Shi yasa ban san yawanci, ban san kowa ba. Na dai san wasu daga ciki. Kowa da ya sani ni mai suna Daniel Solomon. Ya ce Daniel Habila ba Daniel Habila ba, Daniel Solomon. To ba dai Habila. To gaskiya daɗin wannan taro da aka zo aka shirya, kuma da fatan Allah sa dore a haka. Kuma dole ya samu ci gaba, ya zama gwamnan, shugaban ƙasa, senator, ɗan majalisa, ya kamata ya tuna na ƙasa da shi, saboda ba kowanne wanda za a zama ɗaya ko ba haka ba. Gaskiya na fi yiwuwa a cikin sunan Yesu.
Aka tafa mai da Allah. To za mu je kusan zan iya cewa shi ne ajandar mu na ƙarshe a nan, wannan ajandar da suke speech of member agent from each staff. Gari na ƙarshe, wato Inusa ɗan Adili. Inusa ɗan Adili, ku tafa mai. Inusa ɗan Adili.
Bashi mic. Ya yi proving cewa.
Assalamu alaikum.
A ba ya gida.
Assalamu alaikum jama'a. Dan Allah da annabi a ta haƙuri da mu, sakamakon ba mu cika ziyartar wannan taro ba, saboda wancan karan ma ban zo ba sakamakon uzuri ya yawa. Amma dan Allah a yi ta haƙuri da mu. Jama'a, tsakani da Allah wannan abu da aka yi ya yi matuƙar burge ni, saboda sakamakon wa'anda ma kun rabu da haɗuwa kwata-kwata za ku haɗu a dalilin wannan taro. To saboda haka ina godiya ga wanda suka haɗa wannan taro, kuma Allah ya ba su lada, Allah ya sa zumuncin ya ɗore har wani lokaci. Yawwa, ina godiya jama'a, na gode.
Azumi. Ya manya yi.
Suleiman Suleiman. Haruna Sani. Haruna Sani, Suleiman A. Suleiman.
You outside. Ku fita mana.
Lawal Shehu.
Kai ma ka fita, Lawan Shehu.
Shi wani Shamsu Bello yana son gani. To Lawal Ibrahim, ka zo mana a latti, kuma ka zo ka zauna kana surutu, duk da shi cewa mai girma Mr. Belan da abubuwan da aka tattauna a kunnen shi aka yi, kuma ya ji ya gani, ba ka tsaya ka ji me kuke yi.
Kuma
ka zo kana mana surutu, in ka sake mana za mu sa maka tara.
Kuma hakan zai sa mu ci taron ka.
Ka biya mu a nan wajen.
Kwarai kuwa.
Kafin mu karasa ga wani abu, za mu kira Lawal Ibrahim, duk da ana ƙaruran lokaci, ya zo ya samu dai wani abu da zai faɗa shi ma kafin mu je next agenda.
Batar
Lawal Ibrahim, bismillah. Amma dai ina ƙara faɗa muku cewa a latti bai zo, ku gane shi nan latti ne. Ko a makaranta kowa ya san shi baban latti ne.
Gaskiya baban latti ne.
Assalamu alaikum jama'a. Farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya tara a wannan guri. Ina ma kowa fatan alkhairi da dukkan wanda ya zo wannan guri da kuma wanda ma bai samu halarta ba.
Kwarai.
Tsakani ga Allah, wannan taro da muka haɗa, wannan taro shine na uku. Na ji daɗin wannan abu. Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya tabbatar da dukkan alkhairi a cikinsa. Allah kuma ya sa hakan shine wata hanya da za ta fidda mu game da mu ƙara haɗa kanmu ga dukkan wani abu da ya taso cewa muna son mu haɗa kanmu mu riƙa yin sa. A gaskiya ina ƙara ba mu haƙuri a sakamakon na zo a makare. Kowa dai an san ɗan adam ajizi ne. Wani abun kana son ka yi shi, amma idan Allah bai nufa ba, ba za ka samu yin shi a lokacin da kake so ba. To ina ƙara ba kowa haƙuri. Allah ya ƙara haɗa kanmu. Allah ya tabbatar mana alkhairi a wannan taro. Fatan alkhairi ga dukkan wanda ya zo wannan guri.
To, sai abu na gaba da za mu je kafin a gama na tattauna wasu abubuwa da ake tattaunawa. Na farko za mu dudduba mu dinga ɗauka kowa ɗaya bayan ɗaya gaba na nutso da malfa. An gane nutso da malfa ko? Na farko da shagalin kamar za mu fara da Zailani Jibrin. A farko daman shi ne mutum na farko da fara magana wacce ajandar, to yanzu dai su za mu ƙara maimaita a kan shi.
Jalali Jibrin, muna so a taƙaice ka tashi ka ɗan mana bayani game da rayuwarka bayan rabuwa, wani irin success ka samu da kuma wani halin da kake ciki. Kana ƙudurin yin aure ko kwa yanzu dai kana nan ne dai gemun ne kawai? Ku tafa mai da Allah kafin fito. Ba na ji ana ƙara ta yin tafi.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. To, ko yanzu dai ka kalle ni, ba sai na gaya ma na samu wani abu da ba kana gani na kaga canji. Wanda ma dai yanzu gona da ɗan kwashe wani percentage, amma insha Allah nan gaban Allah ya kai mu next year, ina gayyatar kowa ɗaura aure na biki a ƙasar Najeriya in Allah ya yarda.
Allah ya saka da alkhairi. To, a gurguje za mu ƙara waiga mu lalubo aran ma Malam Abdulmutallab Umar. Muna sa taƙaice ka ɗan zo ka sanar da mu wani success ka samu after rabuwar mu, ya kuma ƙalubale aka fuskanta na rayuwa.
To, assalamu alaikum na biyu dai yan uwa. Eh, wato gaskiya mun gode Allah don a lokacin da muke tun daga lokaci ba ma ji. Wani kuwa kowa sun ba ma ji. Dan mugu masu nan tsallake cikin kujera, ƙwallo kujeru wani duk masa, amma yanzu kai in aka ce maka wani abu ma ba za ka yi ba. Haka wannan hankali ne yake ƙara tahowa. Akwai lokacin da in kai wani abu ma yanzu aka ce ka yi, kai kanka ba za ka yi ba. Wato gaskiya mun gode Allah, kamar yadda Allah ya ba mu iko tun daga JS1 zuwa SS3 muka gama karatun, sannan kuma muka zane WAEC a NECO mu, kuma Allah ya taimake mu ya ba mu success akan abin da muka sa a gaba. Sannan kuma a shekarar da ta wuce tabbas mun yi apply ɗin makaranta, sakamakon yanayi Allah ya sa ya samu admission, amma kuma yanayin rayuwa haka, saboda kai kana naka ne kuma Allah na nashi. Abin ya zo dai duka ya dage abin sai haƙuri sai ta aka haƙura. To yanzu a wannan lokaci ina ma Allah godiya, na samu admission a ABU kuma da cigaba da karatuna. Na gode.
Gaskiya na koranta mana tafi. An sani da irin wannan tare idan babu tafi ba ya tafiya. Za mu ƙara zuwa ga mai girma class rep Idris Gambo, shi mu ɗan ji after rabuwa yaya aka abun nan karatun a cigaba ko shi ma dai ga ana neman yan matan ne. Ku tafa mai da Allah. Kasa za mu ƙwace mai nan ba ka mana tafi.
Eto, alhamdulillah, kowa dai ya san cewa yawancin mu bayan an rarrabu, wasu sun yi JAMB sun ci, wasu ba su ci ba, wasu kuma sun nemi makarantu da dama, wasu sun samu, wasu ba su samu ba. So muna ma Allah godiya, ina ɗaya daga cikin waɗanda sun nema sun samu kuma sun tafi. Yanzu haka muna cikin wannan makaranta ta koyar da ɗalibai wanda su za su zama horarrun malamai nan gaba insha Allah, wato Federal College of Education Zaria. Alhamdulillah.
Allah ya saka. A gurgurde za mu ƙara zuwa ga Mahmud Yakubu a unguwar Malam Tanko, shi ma mu ji yaya rayuwa ta abun nan. Domin dama shi wannan taron makasudin shi shine idan an zauna bayan zumunci kuma a ji yaya ina ka dosa, saboda in da wani taimako da wani zai iya ba ɓangaren da kake na rayuwa ko wani iri ne za a taimaka. Idan ba ana ji ina mutum dosa ba, ba sai ya yi rauni ko matsala da za a iya taimaka ma ba. Shi ne damar dalilin da ya sake kira ɗaya bayan ɗaya kalilan ko dai ba duka ba mata suna ɗan yi bayani a rayuwa take. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. A gaskiya rayuwa ta kyau, alhamdulillah. Sai dai a ce muna cikin godiyar Allah. Bayan da goma nan na ɗan zauna kaɗan a gida. Sannan kuma ban yi JAMB ba, to amma cikin ikon Allah da yardan Allah ina zaune a gida na samu admission. Sannan kuma na ci gaba da karatuna a makarantar da ake kiranta Leather Research, wanda yawancin mun fi saninta da Nigerian Institute of Leather and Science Technology. Ita ne best leather na Najeriya gaba ɗaya. Alhamdulillah.
To, ana da ana ta abin nan. Za mu je na gaba, Biliya Kabiru. Biliya Kabiru. Biliya Kabiru, a tafa mai dan Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kowa yake ta faɗa, gaskiya mun yi murna da farin ciki sosai domin wannan zumunci da aka haɗa.
Domin zumunci ne gaskiya wannan mai ƙarfi. A cikin littafin Matiyu Sura 5 aya 9 ta ce albarka ta tabbata ga masu ƙulla zumunci, domin kuwa za a ce da su ‘'ya'yan Allah. Don Allah in yadda dukkan mana kowa zai samu wannan albarka domin wannan zumunci. Gaskiya mun gode sosai, mun yi murna da farin ciki, kuma muna cikin labarai masu daɗi. Ɗan uwa sun samu admission, sun ci gaba da karatu. To, mu ma dai an yi karatun an gama daga secondary, amma ana nan ana nema. In Allah ya yarda mu ma wata ran za mu tsaya mu ba da labarin cewa mu ma mun yi sama da yarda Allah. Mun gode, mun gode, Allah ya mu lafiya.
Za mu je ga mutum na gaba. Sai da ga wasu sun shigo ko nake ganin kamata a cikin da zaɓulo mutum da Lawal Shehu, zo kai mana jawabi. Zo Lawal Shehu, kai mana jawabi bayan da zuwa a rayuwar secondary, ya rayuwa ta kasance, an ci gaba da karatu ko kuma ya ana buke buke, me yake faruwa? Bismillah, Lawal Shehu. Lawal Shehu.
Jama'a, assalamu alaikum. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan taro. Akwai wayanda last time da muka yi ba su a ciki, akwai kuma wanda suke a ciki. So mu yanzu hakan nan akwai ma wayanda ba su zo ba, especially ma na waje haka ba su ɗan zo ba, amma hakan ma mun ji daɗi sosai. Sai kuma akan wasu ɗan abubuwa da suke ɗan damu mu a cikin group, kamar yadda wancan Yakubu Mahmud ya magana akan wai Allah idan za a sanar da irin wannan taron ya kasance irin sati 2 haka. To gaskiya kafin ma sati 2, yana kai sati 3 ma ake fara sanarwa. To idan an sanar, wasu garin liking ɗin nan sai mutum ya liking 50, 20, 100, ka gaishe da mutum amma ba zai maka abin nan ba sai ya liking. To ta ina za ka ga sako? To ka gani wannan ba laifin abin nan ba ne. Shi yasa aka ce za a ɗan sa shugaban social media, ko mun kankantar shi haka zai riƙa hawa yana maganganu akan abin da suke faruwa. Saboda haka mun gode ma Allah.
Mun bi shi bashi da ya mana bayan da boko karatu, ya karatu an cika boko dai ana tsaye ne, ai muna bin ka bashi.
To, mun gode ma Allah, mun ci gaba da karatu. Tunda ya zama muna matakin diploma ne, insha Allah wannan koma da muka za mu je mu an su kwalayen mu. To, mun gode ma Allah.
Lawal Shehu, kowa ya san sa aji ko? Ba sa buya. Lawal Shehu ana nana gwamza computer science ko? Ya kusa da haka nan da ba domin lokacin Allah da wasu kuma fara samun engineering and others. Za mu je mutum na gaba, wato ok, bismillah.